Alaikum jama'a, barkanmu da wuni. A yau zan nuna amfanin compass a kan wayan mutum. Amma kafin in je cikin shirin, ina so da Allah ku yi muna subscribe na wannan channel mai suna Hamid Tech TV, domin haka yana ƙara muna ƙarfin gwiwa. To, a yau zan nuna amfanin compass a kan wayar mutum. Compass wani agogo ne wanda yake nuna gabas, yamma, kudu da arewa. To, idan kana da shi akan wayanka, ko da ka bar garinku ka je wani wuri a matsayinka na musulmi baka san gabas ba, baka san yamma ba, to za ka yi amfani da shi, zai nuna maka gabas da kudu da arewa da yamma. Da farko mutum zai zo, duk mai waya kowace indai Android ne tana da wannan agogo da ake kira compass. Da farko mutum zai zo ya yi searching, ya yi searching haka, gashi a rubuta compass, gashi a nan compass, gashi nan, sai mutum ya shiga haka misali. To, yanzu gashi nan na shigo a compass ɗin, gashi na ajiye shi ƙasa ya hau sosai. Gashi nan yanzu ya nuna, gashi ya nuna nan east. Yanzu gashi a nan ya nuna east, gashi nan. To, idan ka ga wannan, duk inda wannan E ɗin ta nufa, ko da ka je a matsayin baƙo, to nan ne gabas, nan ne daidai gabas. To, za ka je ko da ka yi alwala za ka yi sallah, ko kuma ko da ba za ka yi sallah ba, to ka san nan ne gabas. Nan kuma gashi nan inda yake nuna south, S kenan, ma'ana nan south, south kenan. Nan kuma inda yake nuna N, inda yake nuna W shine gashi nan west. A nan kuma inda yake nuna, a nan kuma inda gashi nan N shine yake da ja, shine yake da red, gashi nan haka. Nan kuma shine north, arewa. To, wannan agogo in ka yi amfani da shi, duk inda ka je a ƙasar nan ba za ka iya ɓata ka rasa gane ina ne gabas, ina ne yamma ba. Da zaran ka fito da wayanka ka shiga ka buɗa shi, zai nuna maka ko ina, ya nuna ma gabas, yamma, kudu, arewa. To, ƙarshen bidiyon kenan. Da Allah ku danna mana subscribe da like da share a wannan channel mai suna Hamid Tech TV. Mun gode, sai anjima.